Duk garin nan ba da koma ciki. Da haukansa na fi shi hauka. Ke ni wannan da kika ganni gogaggen dan iska ne ni duba nai. Salama ba ma sallama. Jafaru. Da harkar dan ba fa ni nan da kika gani na buge mutane sun fi dubu kan ai mun duka ɗaya in su ma in yi ritaya da wuri. Ina dan iska ka ɗauko na kai mun sarauta. Jafaru! Jafaru! Dan iska ne kai gogagge ban sani ba. Ka tashi ka sa kanwata a lungu.
Assalamu alaikum. Su su'ali ina zuwa. Ina zuwa. Ina zuwa.
Yanda zan motar ma da mu dawo daga nan gida. Ki gaba ki. Kin san mahaukaci ne wani lokaci.
Ka ce menene?
Dawo dawo gurin, dawo gurin.
Ni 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 da kaina.
Ka narka mata. Kai Ga
Ni da kaina.
Na ɗauko talla ba sai ka ɗauki alawa ka bani. Ka siya min gyaɗa.
Da Hausa in samu muƙyan kankariya.
Ni ne ne miki ciki.
Wallahi kai ne.
Mutumin arziki to kai ba ma ka ji. Wallahi sai ka bar garin nan. Ka san waye ni a fada? To ni ne sarkin gida, duk wani kwaramniya da ake a garin nan mu muke ɗaura ta. Idan ka ji an wa mutum sata ko an yi waye an ce ba a gani ba, to da ni aka haɗa ba.
Wallahi sai an bi min haƙina, kai min ciki.
Wallahi sai ka
Za a bi miki hakinki, ni kuma Allah. Allah mai kowa mai komai. Allah shine shahidina. Shine zai kare ni. Kuma sannan kuma bayan haka zan yi iya ƙoƙari na nema in bukatun abina. Wallahi kudrati sai mun je asibitin birni an yi mana testing. Sai mun je asibitin birni ni da ke an mana testing. Kuma idan na gano cewa ni kuma ni nake da hujja ko sai dai alkali ya raba mu da ke daga nan har majalisa.
Makawu ya ta raba mu, makawu ya ta raba mu da kai. Kai mu ne binni yan iska. Kai ba fa ka jin gaya ma tun daga Lagos in ka taho ka baro Lagos ka gangaro ka gangaro har Jos in aka tare ka aka yi maka fashi da sani. Mu ne binni da kake ji da dan iska ne ni cikakke aka ɗauko na kai mun rawani.
Za ka duk fashin da ake
Sai ka dawo mu ne binni.
Ya kuwa jama'a, wallahi shi iso duk mutumin da kaga ya zauna lafiya a rayuwa kai, saboda muna faɗar gaskiya a cikin garin nan yasa za a zo a samu a gaba. To alƙur'an ni ma za zama tattiri daga yau. Zan ajja malintata, zan ajja a gefe. Yau in dai za ka faɗa gaskiya a cikin garin nan kai ne banza, kai ne sha-sha-sha. To alƙur'an sai ne wa mutum azzagabu layar kanzo, sai ne wa mutum azzagabu layar kanzo. Ya ku
Na san auren ki ya mutu, na samu labari, kuma kin san na daɗe ina san ki. Kuma tun da kika yi auren nan in gaya miki ko bacci ba yi nake yi ba, kuma ina jin labarin an ce kin fito kawai sai na ji ina ta murna ina nishaɗi.
Ni ban taɓa ganin mutum mai azarbaɓi irin ka ba. Duka duka sati na nawa da fitowa daga gidan mijin. Ai ka bari tukuna in yi idda ko? Sati na fa biyu.
To shi yana son ki ya sake ki, kin ga kawai ki faɗa a gida.
To tsautsayi ne.
Kin ga wannan?
Na me?
Wallahi na soyayya ne.
A'a. Je ka, je ka. Kai!
Tunda zuciyata
Zuciyarka me? Kujera ta mutu ta bar zani, me zan gani? Waye wannan?
Wai zuwa wai yana sona.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Kuma na gaya masa cewa ko idda ban yi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dole a shiga cikin masifa. Dole al'umma su shiga cikin masifa mai isa an bar Allah. Mun bar dokokin Allah. Mun bar faɗin Allah. Mun bar koyi da annabi, dole a shiga bala'i, dole tattalin arzikin ƙasa ya ƙiyalwata mai isa. Wannan matata ce. Ƙaddara na sake ta. To ta gama idda ka zo neman ta, sannan kuma shin na ce a neme ta ba za ta koma ba ka zo neman aure cikin aure?
Dakata, kai ma har da laifinka.
Mumini ne kai?
Wani ba har wani ya zo guri na?
Na ce mumini ne kai? Ba mumini ba ne kai. Haziki ne kai? A'a, ba haziki ba ne kai. Mutumin kirki ne kai? Ba mutumin kirki ba ne kai. Kana tare da Allah? A'a, kana jinsa baka san shi. Ba a sanin Allah sai an nemi sani. A ina? To malamai magada annabawa aka ce duk abin da suke faɗe ba kwa ji ko? To ba zan yanke maka hukunci ba.
Yawwa. Ni ma na san da kana so na ai ba za ka rabu da ni ba. Hakuri nawa na baka kafin ka sake ni.
Har fa durƙusa maka na ce dan Allah ka yi haƙuri ka rufa min asiri. Ni yanzu ma na fasa komawa gidan naka.
Shi yasa kika zo ki ci zarafin addini? Kike kula mutum cikin aure biki idda ba?
Zuwa dai in gaya masa ya bari nan da wata 3 ya zo ya same ni. Amma ba yanzu ba.
Malam. Da za mu yi da kai, wanda zai raba ni da kai, to malamai za mu je na gaske ba muna malamai ba.
A'a.
Sai su yi mana hukunci.
Gaya mai.
Ni fa idan baka sake shi ba zan je in gaya ummu mu fa. Dan ba za a zo ne mana faɗa a ƙofar gida ba.
Gaya masa.
Da baka sake ni ba ya zo guri na?
To ka dai ji.
Wannan magana taki ta zama tarabi. Kai kuma yanzu abin da ka zo ka yi ijtima'i. Mu je.
Gaya mana.
Kai almajiri ne? Wannan roba ka ce?
Sake ni mana.
Roba ka ce? Billahi lazi sai na yi rai mutunci. Idan ba he na ɗaga ka, na nuna sama. Idan na ɗaga ka, na nuna wa sama, sai in dire ka a ƙar, in taka ruwan cikin ka in nuna ma ɗan yau ne ni. Wallahi na nuna ma ɗan yau ne kai. Wallahi na nuna ma ɗan yau ne kai. Sai na nuna ma ɗan yau ne kai. Jama'a ku zo. Salamu alaikum.
Salam rahmatullah.
Ina wuni.
Kana lafiya?
Mun alhamdulillah.
Yaya gida?
Allah alhamdulillah da godiya.
Sai yau ake ganin ka?
Ai na ɗan zo aka ce mun baka nan ne. Saboda abubuwa ne na rayuwa sai dai haƙuri. Duk mutumin da yake cikin yau ya riga ya san abin da yau take ciki. Kuma al'amarin rayuwar duniya duk wanda ya ce zo mu zauna dole wata ran za a saba. To, kasancewar rashin Farida ya jawo min abubuwa da yawa na ɓacin rai a rayuwa. Saboda mutum baya gane cewa ɗan adam yana da muhimmanci ko yana da amfani sai ya ga baya kusa da shi. To, tahowarta ya jawo min ɓacin rai a rayuwa da sharrace-sharrace na rayuwa na zamanin nan da muke ciki. Tahowarta sai da aka zo aka yi min sharrin cewa wai wata yarinya wai na zo na ɓata 'yar mutane, ana ta yamu ɗiɗi da ni, ana ta kucece kuce da ni, ana ta cinado.
Kai kai kai, dole dole isa kaji.
Na'am.
Sharri ai dole ai maka sharri. Tilas ai maka sharri. Kafin ai maka wa'annan sharrace sharrace, sharrin da kai ai shi ke binka. Shi ke binka. Ai duk mutumin da ya kulla wa kansa sharri, babu sharrin da ya wuce ka tasa matarka kai ta jibga, sannan babu wasu lafuza masu daɗi da za su fito a bakinka dangane da matarka, daga tsinuwa sai zagi sai la'ana. Haba Jafaru, haba Jafaru, ca nake karatun nan ku kuke buɗe littafin nan ku karanta ku gaya mana mu saurara mu ji me ake da shi, ku rufe ku ban mu ko me ake da shi. Da zaran an yi magana ku ce a'a ai ku ne malamai, mu harkar kasuwanci muka tsare.
To ai baba wani abun mutane ne za su ƙala. Ƙala ne, ƙala ne. Tunda da muna tare za ka gani.
Jafaru, Farida ba za ta koma gidanka ba.
Na'am. Na'am.
Eh, ka ji ni da kyau.
Ba za ta koma ba.
Ai tun ran gini tun ran zane. Farida ba jaka ba ce. Kana ji? Farida kuma da gatanta. Ca nake wani ko a lahira wani ke cin arzikin wani? Idan baka ƙyale Farida ku dan daga min wannan abu sosai haka? Eh? Ai koran lahira wani ke cin arzikin wani. Ca nake idan ba a ƙyale Farida dan tana Farida ba a ƙyale ta albarkacin ubanta, inda Allah ya hore abin da ubanta wani abin da yana daga cikin ina daga cikin mutanen da ake gani a garin nan dan arziki na. To bata ci arzikin aure ba, igiyar aure ba, bata ci arzikin ni mahaifinta ba, arzikin wa kake so ta ci? Ye? Bace mun da gani.
To zan samu dama mu yi magana da ita. Saboda akwai wata ajiya da ne nake so ta gaya min inda yake, saboda sai in je in ɗauka zan yi amfani da su, wani saƙo ne zan samu ganin ta.
Jafaru, tafi neman abincinka.
Na'am.
Lafiya lau, na shiga cikin damuwa. Tsoro na Allah, tsoro na babanku ya zo ya tarar da ni a nan.
Me zai maka to? Babu abin da zai maka, ɗan shigo daga ciki mana.
Gaskiya ba zan iya shigowa ba. Ai zama ne akan kwana, ina zaune a wajen rijiya. Mutane har ana ɗauka ko jira ake in yi wuf in zo in ɗauki wani abun. Na ce a'a, nan ko ba su san buƙata ta akan ki ba ne.
Haka ne.
Yanzu ma kin ga dole sai na yi da gaske.
Allah, to ka ɗan shigo daga ciki mana.
In shiga daga ciki, ina a hakan ɗin ma ina abun nan. Yanzu ma sai na yi addu'a saboda maƙiya Allah mutane yanzu. Ba wahala an halaka ka, ba wahala an ɓatar da kai yanzu. A ce ka yi kaza ka yi kaza don ka samu kuɗi, sai ka ɓata. Ba wahala sai ki ga mutum ya yi radda bai san ya yi radda ba akan neman duniya. To, ka tara abin duniya kuma Allah ya aiko ka je. Me mutum zai ce da Allah ka ɓata akan neman abin duniya? Kin ga ba yardar Allah ba yardar iyaye an sha ba sha.
Ni gaskiya ina son ka.
Na wuni.
Ban wani ba. Jafaru, me kake nan?
Na.
Dan ubanki. Jafaru, me kake nan?
Malam Abacada ne ce wai in zo.
Billahi lazi ka kiyaye ni, ka ji na gaya maka. Ka kiyaye ni. Bace min da gani.
Don Allah don Annabi, ka gafarta min, ka ji ƙaina.
Ai ka gama bararwa. Ai ka gama tona wa kanka asiri, mutumin tun da har ka ɗaga hannu ka daki matarka, ka ci mutuncinta ka kore ta. To me rage?
Wallahi baba na riga na san ba wanda zai ji kan mutum sai Allah, kuma ba mai gafarta mutum sai Allah. To amma dan Allah dan Annabi ka dafa min. Ka rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa maka asiri. Ina ƙaunarta.
Ai Allah ya rufa maka asiri kai kuma ka watsar.
To ai na gane rayuwa yanzu.
A haka kake gane rayuwar?
Ai na tuba na gane rayuwa.
A haka ka gane rayuwar kake lallabowa?
Kai mun gafara ka gafarce ni.
Allah ya gafarta mana baki ɗaya, bace min da gani.
Ka gafarta mun.
Bace min da gani. A'a. Ɗan kitika kitan kai. Bilali ka kiyaye ni.